Da aka yi ta yi a ko mu kanmu kwamitin tafsiri ba mu samu dama mu da kyar dai mun yi zama sau ɗaya. Haka dai aka tashi kowa ya ci gaba da yi. Yanzu haka ba mu da mai, muna neman taimakon mai. Muna son za mu yi amfani da janareto guda biyu in Allah ya so. Wato idan muna da gas, muna da babban janareto wanda ba za mu ringa amfani da shi. Idan kuma ba mu da gas, za mu yi amfani da fetur, wanda mun ajiye janareto guda biyu su ma, kamar yadda waɗanda suka shafi abin suka ba da shawarar cewa wani shashin za su bai wa ɗaya janareton, wani shashin za su bai wa ɗaya janareton. A ƙarƙashin wannan muna neman taimako fi sabilillahi na kuɗi ko na kayan aiki. Kayan aiki a nan suna da yawa, musamman fetur ko gas ko kayan abinci. Muna fata yadda muka fara buɗe wannan tafsiri lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Su malam, Allah ya ƙara muku lafiya, kuma Allah ya sa wannan tafsiri da za a gabatar ya ƙara zamowa sanadin ci gaban addinin Musulunci, sanadin ƙara samun haɗuwar kan addinin Musulunci ko kuma jama'ar musulmai, ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Yaranmu, matasanmu, Allah ya musu albarka. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin shugaban kwamitin tafsiri, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. To, abun da ke gaba, za mu saurari jawabai na buɗe wannan tafsiri daga bakin shi wakilin a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, wanda muke tare da shi a halin yanzu shine a Sheikh Musa Salihu Alburhan, wanda kwata-kwata bai fi mintuna da isowa Gombe ba. Muna fata malam ya iso lafiya, kuma malam zai ɗaura akan aiki. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فأمة الإسلام وهو الأخيرة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu sake dawowa wannan gari namu mai albarka, gari mai babban tarihi a musulunci, garin Buba Yero, ta ce garin Gombe, headquarter mulki na jihar Gombe a ƙasar Najeriya. Allah ya ƙaddara bana ma uwar ƙungiya ta ƙasa ta sake turo mu ne da alaramma domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuransa da malamin sa na tauhidi, Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu. Jagororin mu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa da majalisar gudanarwa da agaji tun da ƙasa har zuwa rassa, Allah ka saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, yau 1 ga watan Ramadana, hijirar fiyan halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta shekara 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan uku, miladiyan aihuwan Annabi Isa da Maryamu alaihi salatu wassalam ta shekara 2023. Mun haɗu a wannan masallaci ne domin gabatar da tafsiri kamar yadda na faɗa.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci, ya ɗora mu a daidai, ya tsare mu da tuntuɓan harci. Duk abin da Allah ka yarda da shi, Allah ka ba mu dama gwargwado mu faɗa. Allah, abin da baka yarda da shi ba, Allah kar ka lankwata mana shi mu faɗe shi. Allah ka tausaya mana, ka ƙara mana yi don ka kuma da tsarkake zuciya gaba ɗayan mu. Allah ka taimake mu. Daga farko muna gabatar da addu'a ga magabatanmu da suka rasu, wanda zan ɗan ƙirga su kaɗan daga ciki. Na farko akwai Alhaji Baba Abdul Dol, akwai Alhaji Ali Mai Buhu, akwai Alhaji Husaini Abba Ɗan Agaji, akwai Sheikh Mikail Muhammad, akwai Alhaji Muhammad Mai Goro, akwai Malam Hassan Alaramma, akwai Alhaji Isa Malami Kafinta, akwai Malam Damasat mai lura da masallaci na ɗaya, akwai mahaifin shi shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ya rasu, akwai Zakariya Zamo ɗan agaji, akwai Alhaji Umaru ɗan Buzu da dai sauran suna da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, ya kai haske kabarinsu. Mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Idan na dawo ɓangaren agaji, ina addu'a ga shi mataimakin shugaban 'yan agaji na biyu, Alhaji Dauda Kaloma, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa kwanan nan, Allah ka yafe masa. Barawar haka muna tare a nan, wannan wa'azi ne. Barawar haka muna tare da shi, duk aiki da muka yi tare muka yi. Bana baya nan, yana kabarinsa. Zai yi baɗi ni ne ko Allah rama ne ko waye sai Allah. To Allah ka sa mu cika da musulunci da imani. Da sauran yan agajin da suka gabata, Allah ka gafarta musu, ka kai haske kabarinsu. Bayan haka ina ƙara addu'a ta musamman ga majalisar agaji na wannan ƙungiya ƙarƙashin babanmu General Daraktan agaji na ƙasa da ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Waɗannan 'yan agaji, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku tsaro da kariya, ya ƙara muku yi don Allah. Shi wannan uba namu jajirtacce, wanda tun tale-tale farkon kafuwan wannan ƙungiya da su ake bugawa tun suna da jajayen sawu har yanzu kuma ana yi, Allah ya ƙara masa lafiya. Jinyan da ya samu na kwanaki, Allah ka sa ya zo masa kafara, Allah ya ƙara masa lafiya. Wanda anan muna tare da mataimakinsa na biyun wanda ya maye gurbin marigayi Alhaji Dauda Kaloma, shine Alhaji Musa Jiji da sauransu. Allah ya ƙara muku taimako, ya ƙara muku kariya. Ina kuma ƙara addu'a ga su kwamitin wannan tafsiri, tun da kan shi shugabansu Alhaji Sa'idu Mai Kusa, wanda shi Alhaji Sa'idu Mai Kusa mun yi karatu tare a Jos. Sun je sun same mu, mun yi diploma tare a Sarkin Mangu, headquarter ƙungiya. To da shi da 'yan kwamitinsa gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu albarka. Kuma dai kun ji jawabin da yi na game da neman taimako na gabatar da wannan aiki. To kowa da irin abin da yake bayarwa, abin da Allah ya baka da shi za ka yi aljanna, kowa da abin da yake samu. Saboda haka wannan suka cancanci wannan abun da sauransu su ba da gudunmawansu domin addinin Allah ya ci gaba, kariya ne a gare su. Allah ya saka da alkhairi. Bayan haka ina gabatar da addu'a ga midiya waɗanda suke nan, waɗannan yara matasa, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya tsare muku rayuwarku. Tun da kan shugabanku Alhaji Hamman Hamza da Malam Naziru mai kaset da Malam Ma'azu ne ko? Shi ne ko? Malam Ma'azu ne ko Malam waye? Eh? Nan Malam Hassan Ma'azu ko? Da kuma ƙwarai kada ɗan malikin Facebook ko? Allah ya saka da alkhairi. Da kuma Safiyanu Umar Jika, da kuma Hamza Musa Jiji, da kuma Sagir Isa Waziri, da kuma Abdulkarim da ɗan darakta da kuma Janar Usman da dai sauransu, Allah ya muku albarka. Wannan aiki da kuke yi, Allah ya tsare muku rayuwanku, ya ƙara muku buɗi cikin ayyukanku da kuke yi. Ina gabatar da addu'a ta musamman ga wannan jiha tamu, tun daga kan mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Ɗan Majen Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa taimako da kariya, tun da kan magabatansa wanda suka gabata, tun da kan Alhaji Habu Hashidu, da wanda ya biyo masa baya Alhaji waye Goje ko? Alhaji Ɗanjuma Goje, da wanda ya biyo masa baya Ɗankwambo, haka ne? Da kuma shi da ya gada yake kan wannan yanzu, Allah Ubangiji ya ƙara masa gudunmawa da taimako. Wannan mayewa na biyu da ya yi, Allah ya ƙara masa nutsuwa da aiki. Su da suka gabace shi, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda ya rasu kuma Allah ya gafarta masa. Bayan haka muna gabatar da addu'a ga mai martaba Sarkin Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa albarka, ya ƙara ma wannan jiha ta Gombe zaman lafiya, da shi da majalisarsa da yarima, Allah ya ƙara musu albarka, da wakilinsa Dokto, Allah ya ƙara albarka, da sauran waɗanda suke, Allah ya biya buƙatu na alkhairi, Allah ya muku albarka. Bayan haka waɗannan matasa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muku albarka, da iyayenku Allah ya musu albarka, da waɗanda suke iyayenmu da yayunmu da ƙannanmu da ‘ya'yanmu, dukkanmu gaba ɗaya Allah ka mana albarka. Allah ka taimake mu bayan da kake ‘yantarwa a cikin wannan wata, Allah ka sanya mu a ciki. Allah ka taimake mu, ka sauƙaƙe mana, kar ka tsananta mana. Ina waigawa ko abokina ya zo, ina ga ya shigo ne, Sheikh Talha, shugaban majalisar malamai na jihar Lagos. Ya kira ni ya ce yana nan. Ya ce mun kuma ya wuce? To ya kira ni ya ce zai zo buɗe tafsirin, na ce to insha Allah ni ma ga nan zan shigo yanzu Allah ya yarda. To Allah ya taimaka ya tsare masa hanya idan ya wuce. To ƴan uwa musulmi, watan rayuwa tana da karatuttuka kala-kala. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Duk lokacin buɗe tafsirinsa muna yara muna zaune, haka yana cewa babu babban malami irin yau da gobe. Idan yau da gobe bai karanta da kyau ba za ka yi karatu ba. Ba raura haka Allah shi ya san mutanen da suke nan. Bana ba sa nan. Ba laifi suka yi ba, kwanansu ne ƙari. Mu ma muna tafi. Yawwa, Shata ya yi waƙa wa Ciroman Gombe. Ya ce kowa ya mutu, ya ce bai sauri ba. Ya ce mu da muke nan za mu ishe ka. Ya ce sai mun zo Ciroman Gombe. Shi kansa Shatan yanzu rasuwansa shekara 24. Kaga shi ma ya zo ya wuce. To me mafita? Shi ne mu ƙara jin tsoron Allah, mu yafe ma juna, mu yi aiki don Allah. In ka dube mu a nan, akwai attajiranmu irin su Alhaji A&A, akwai in zunzurutun karatun boko ne aka ce maka farfeso a karatun boko, sai dai a ce sallu ala nabiyil karim, sai dai a tashi. To gashi nan da uniform ɗinsa, ga manyan sarakuna, ga iyaye, ga mutane daban-daban, akwai masu ɗan kasuwa, akwai malaman addini, akwai 'yan boko, akwai matasa, akwai jami'an tsaro. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala su jami'an tsaron na gwamnati, Allah ya ƙara musu taimako, ya tsare su na ciki da na ɓoyen, da masu inifan da marasa inifan. Saboda haka rayuwar nan haƙuri da juna shine riba. Mu zama masu yafiya, kar mu zama masu riƙo, kar mu zama masu riƙo. Wallahi ran da ka tafi lahira da riƙon wani, ba za ka ci nasara a rayuwarka ba. Wallahi ba za ka ci nasara ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Duk mutumin da ya zama mai yafiya tun a duniya, Allah zai ƙara ɗaga shi. Rayuwar nan kuma da gani, baka sha maganin da ba za a ɓata maka rai ba, wallahi baka sha ba. In baka gane haka ba, ɗauko matar da ka nema. In kuka fara hira irin hira na yanzu, sai ka raka ta ta rako ka, ba kwa so ku rabu. Idan ka sa kati sai ya ƙare, ka sake sayan kati. Amma wata rana sai ga in ba sa aka yi ba, kana nema kai mata bari tana kaucewa. Yau da gobe ne. Ɗauko ɗanka da cikinka, shi ya san bai da wanda ya wuce ka, kai ma ka san ɗanka ne, kana ganin hotonsa ka san kai ne aka ɗiba aka halitta shi. Amma wata ran sai ya ɓata maka rai, kai kuma matsayinka na uba wata ran sai ka masa abin da shi a tunaninsa bai ji daɗi ba, don uba baya laifi wa uba ma 'ya'ya, sai dai ya musu abin da su ba su ji daɗi ba. Amma kai kuma matsayinka na mahaifi wata ran sai ya maka abin da baka so. To ballantana aboki, ballantana gan shi da haƙorinsa 30, aiki ya haɗa ku, ai dole sai ya ɓata maka rai. Me mafita? Ka yi haƙuri. Bayan wannan, mu yarda da ƙaddara. Wallahi duk abin da Allah ya ƙaddara shi, ko ka yarda ko baka yarda ba, sai ya faru. To idan ya zo faruwa, ka yarda Allah ne ya ci. Amma in ka iya yarda da ƙaddara, to kullum kana cikin damuwa da ciwo, domin shi Allah ba zai hana abin da yake so ya yi ba saboda kai baka so. Aya ce a cikin Alƙur'ani, Allah ke cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Haka ne? Arama, karanta ta.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Na'am.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Kun ga wannan, akwai wata ƴar uwarta ma, ma asaba min musibatin fil ardi.
من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Kun ga Allah madaukakin sarki ya ce ma asaba min musibati, babu wata masifa da za ta faru fil ardi, a cikin ƙasa, wala fi anfusikum, ko a kawunanku. Ka ɗan soke ko ka yi tuntuɓe ko ka taka wani abu ko wani ganyen abu ya faɗo ma ko wani abu ya same ka, wallahi tallahi ba dama wannan abu ya faru. Halittawa shine alƙalami. Allah ya ce rubuta, ya ce yayi sai mun dawo. Wallahi ban sa a raina zan dawo bana ba. Daga cikin manyan ƙasar nan akwai wanda ya kira ni, ɗan ƙaninsa, ya ce min bana a garinmu za ka yi tafsiri. Akwai sifika ɗansa, ɗan sifikan na wata jiha ya kira ni, ya ce bana a garinmu za ka yi tafsiri. Amma Allah ya ƙaddara sai na dawo nan. Tun ina cikin mahaifiyata Allah ya sa sai na zo. In ka san wannan menene? Min qabli an nabra'aha, tun kafin a halitta kama sai an yi wannan. Inna zalika, wannan abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Likai la ta'asau, domin abin ya faru kar ku yi baƙin ciki. Haka ne ko? Alama ga abin da ya kubuce muku, in ka ga baka samu abu ba a wannan rayuwa ta duniya, kar ka damu, wane ne ya hana ni, kai ta baƙin ciki. Malamai sun yarda da sanadi, amma ba su yarda da kai ka kaddara ba, Allah ne mai kaddarawa. Misali, kana neman aure, ko ni zai baka jari, ko za a zaɓe ka, sai wani zai kutun kutun aka ƙi, Ka ɗauka a ranka Allah ya ce ba za ka samu wannan abu ba, amma wane shi ne sanadi. Kai ne fa kana da miliyan 10 account ɗinka a yau, a yanzun nan, amma aka duba aljihunka baka da 10,000. Allah ya kaddara wannan abun sai ya faru, amma ta wajen wa? Ta wajen shugaban kasa Buhari. Amma Allah ya kaddara sai ya faru. Zamanin Annabi Yusuf an yi irin wannan aiki. Qala tazra'una shi ne wannan ayi, ba gane ba, ka je ka duba Alkur'ani da kuma tafsiri na magabata. Wannan ajiyan da kake gani da kuɗin ka, sai dai ka yi ciniki. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, duk abin da ya samu mummuna, tun kafin a halicce ka an halitta zai same ka. Saboda haka Allah ya riga ya faɗi wannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu fara wannan karatu a sa'a. Allah kuma ka ba mu nasara fiye da bara, dukkan mu gaba ɗaya. Allah ka sa kuma mu zama daga cikin ƴantattun bayinka. Allah ka ɗora mu a daidai, ka sauƙaƙe mana, kar ka tsananta mana. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah, mun tuba, kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimake mu. Wannan ƙasa, ya Allah, zaɓen da aka yi, ya Allah ka sa wannan shugaban ƙasa ya fara mulkin ƙasar nan a sa'a. Ya Allah ka taimake mu, ka tausaya mana. Mutanen Taraba, ya Allah karɓo ƙasan jihar ka miƙa ta ga hannun musulmi. An yi zaɓe, musulmi ya ci, sun murɗe, ya Allah kakka ba su. Muna tawassali, Allah ka miƙa ƙasan wannan jiha a hannun musulmi. Allah ƙara ma Gombe zaman lafiya, Allah ƙara ma sarki gudunmawa, ƙara ma gwamna taimako, ƙara ma 'yan kwamitinmu da
Kuma gaskiya akwai gajiya, kuma idan muka bar malam zai samu wata da wani da insha Allah ta'ala gobe malam zai shiga cikin aiki na ci gaba da wannan tafsiri. Muna fatan Allah ya kai mu. A yanzu abin da ke gaba, za mu saurari jawabin uban ƙasa, mai martaba Sarkin Gombe, kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, wanda ya samu wakilci na ɗan Lawan ɗin Gombe, Alhaji Dr. Sani Jauro, former PPS na Government House na Gombe, kuma Pro Chancellor, Fair Resource University Gombe. Yallaɓoi, Allah hokki jam, Allah waɗu barka, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugabanninmu, malamanmu, a Sheikh Alburhan da sauran malamai, mai girma magajin malam na Gombe kuma sakatare na Jama'atu Nasril Islam, Alhaji Sale Ɗanburam, daraktan agaji na ƙasa na Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna. To, shi matakan gaisuwan suna da yawa, don haka a min ahuwa zan hau kan matakan gaisuwa da MC ya ƙaddamar. To, daga farko muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da bana ma ya tara mu a wannan wuri kuma ya nuna mana wannan wata na azumi, wata mai albarka, watan da ya fi kowane wata albarka a cikin watannin da Allah ya yi a shekara. Muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci a matsayin masu rai, kuma muna fata Allah ya ba mu albarkan wannan wata. Allah ya karɓi ibadunmu da muke yi da kuma za mu yi a cikin wannan watan har ƙarshensa. Allah ya sa mu kasance cikin ‘yantattun bayi a wannan watan. To, mai martaba ya aiko ni da saƙonni kamar haka. Na farko shine wannan fatan alkhairi da na riga na gabatar. Na biyu, mai martaba Ya ce a faɗa wannan ƙungiya yana alfahari da ita. Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta farfaɗo da ilimi a duniya, ta farfaɗo da ilimi a Gombe, ta farfaɗo da ilimi a Nigeria da West Africa. Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kafa masallatai ba iyaka, makarantu ba iyaka, mata da yara kowa yana neman ilimi don ya yi addininsa daidai. Don haka muna gode ma wannan ƙungiya. Kuma hakan ya yiwu ne domin ƙungiya tana da shugabanci nagari. Idan babu shugabanci nagari, wannan ci gaban duk ba zai faru ba. Dole sai an samu mutane wanda suka tsaya, suka doge, suka yi amfani da basiransu, suka yi amfani da ƙarfinsu, suka yi amfani da dukiyarsu don Allah. Idan ba a yi don Allah ba, Allah ba zai shiga cikin al'amarin ya bunƙasa shi har kai ga wannan matsayi ba. Don haka mai martaba ya ce a gode wa shugabannin ƙungiya da wannan ƙoƙari da suke yi. Saƙo na gaba, Allah ya kawo mu cikin watan azumi. Malamai sun bar gidajensu sun tafi su ladan wannan aiki. Mai martaba ya ce a yi musu jinjina, a gode musu, kuma a yi musu fata Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga cikin al'amarinsu. Allah ya kare harsunansu. Na ji daɗin addu'an da Sheikh ya fara yi. Addu'an da ya fara yi shine Allah ya ajiye malamai akan daidai, ya kare musu harsunansu, ya kare musu zukatansu, don saboda in sun zo yin wa'azi su yi faɗi abin da Allah ya ce da abin da annabi ya ce, kas su kawo son zuciyarsu a ciki. Duk maganan da ya faɗa, maganan Allah ne, maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka abunda duk harcensa ya nakalto, to dole sai malami ya yi taka tsantsan, ya tabbatar da cewa shaiɗan bai rinjaye shi ba, ko kuma masu saurarensa ba su rinjaye shi ba, har ya faɗi abin da zai ce da ya sani da bai faɗa ba. Kuma malami idan ya yi magana, duk abin da ya faɗa mutane suna yarda da shi, don sun yarda da malami, sun yarda duk abin da ya ce shi ne abin da musulunci ya yarda da shi. To idan malami ya yi magana bisa kuskure, mutane suka ji, da shi za su tafi. Ko da ya gane gobe ya zo ya gyara, waɗansu wanda suke nan jiya a yau watakila ba su zo ba, kuma sun tafi gaba sun kai wannan saƙo. Don haka ya ce a kirayi malamai su yi taka tsantsan. Duk gunda aka tafi yin wa'azi, sababbin matsaloli suna tasowa, mutane suna yin tambayoyi. Idan mutum malami bai da tabbas akan amsan da zai bayar, to ya koma kan malamansa na gaba da shi don ya samu amsan waɗannan irin tambayoyi, ya dawo ya mutane bayani. To, shi malami ba kamar yadda da ake faɗa, wai ka bi faɗin malam, kar ka bi yin malam. Malami ya wuce haka. Abinda malam ya faɗa, in dai shi malami ne, shi yake aikatawa. Kuma duk gunda malami ya shiga, da wannan ake ganinsa a matsayin shi wakili ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi wakili ne na addinin musulunci. Saboda haka dole kamala ta zama tana tattare da shi a ko'ina yake, ko yana kan mumbari ko yana ƙasa da mumbari. Mai martaba ya ce a jawo hankalin malamai a kullu yaumin su zama suna tune da wannan, a kullu yaumin su zama suna kimtse, suna shirye da su zama su ɗinnan su ne fiskar musulunci. Zan ba ku wani ɗan labari. Akwai wani fim da aka yi wanda wani mutumi ya yi ɗauki ya yi acting na Annabi Zakariya. Shi fa mai fim ne kawai, shi ya yi acting ne kawai na fim na Annabi Zakariya. Wata rana yana tafiya a cikin motansa, mota mai tsada, sai wani ya fito yana wasa da mota, yana gudu, yana ganganci, sai ya zo ya buga masa. Da ya buga masa, ransa ya ɓaci, ya buɗe ƙofa, ya fusata, ya buɗe ƙofa, ya fito zai hau faɗa. Da jama'a suka gan shi, Da suka fara cewa Nabiyullahi Zakariya, Nabiyullahi Zakariya. Ya tsaya sai rasa yadda zai yi, dole ya ɗauki na annabawa ya haƙuri ya shiga motar sai tafi. To fa wannan fa actor ne fa, ba fa malami ba. Malami a kullum akan wannan yake. Saboda haka matsayin malamai ya wuce yadda muka ɗauke su. Mu ba su hakkinsu, mu musu biyayya, su kuma su kare mana addinin mu, su sani su ne fiskan musulunci. To, daga ƙarshe mai martaba ya ce a yi wa malamai fatan alheri, a yi musu godiya, a roƙa musu Allah ya ajiye su kan daidai, ya kare musu harsunansu, ya kare su daga fitina da sharri na shaiɗan, ya kare su daga kurakurai, kuma ya ba su dukkan ladan ayyukan da suka yi. Barin iyalansu da suka yi suka tafi wasu wurare, ya Allah ka ba su ladan kowane taki suka yi a wurin da suka tafi wannan aikin ibada. Mu mutanen Gombe muna godiya wa Sheikh Al-Burhan. Ni na san Al-Sheikh Al-Burhan da daɗewa, na sha jin karatuttukansa. Yana ɗaya daga cikin irin malaman da nake son jin wa'azinsu. Mutum ne mai wa'azi a cikin taka tsantsan, maɓuɓɓuga ne na ilimi, amma ba za ka gani a jikinsa ba, ba za ka gani a fiskansa ba, ba za ka ji kuma a lafuzansa ba. Babu alfahari, babu ji da kai, sai faɗan abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce. To waɗannan su ne malamanmu, su ne abun koyi a gare mu, ɗalibansu na ilimi su dinga kallonsu don su ne wanda za su kwaikwaya, kuma su ne in aka gadarwa na baya, to al'umman musulmi za su kuɓuta. Allah ya taimake mu, Allah ya mana mai kyau, Allah ya ba mu ladan dukkan wannan alaƙa. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na mai martaba Sarkin Gombe ta bakin wakilinsa ɗan Lawan ɗin Gombe, Dr. Sani Jauro, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda shi dokta waɗannan jawabai da ya gabatar tsakani da Allah, jawabai ne da muke fahimtar cewa daga zuci suke fitowa kuma su fito daga bakinsa. Don duk munasaba da ta haɗa ka da shi, to sai ya gaya maka irin gudunmawar da ƙungiyar Izala ta bayar a duniya ta ɓangaren ilimi. To, dokta, muna maka addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi, mai martaba Allah ya ƙara masa lafiya. To, abun da ke gaba shine za mu saurari jawabai daga bakin mai girma Director General na agaji na ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wanda insha Allahu ta'ala shine zai zo ya gabatar da jawabansa. Muna fatan Allah lankwamta masa alkhairi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين والأنبياء، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna da ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwar imani ta musulunci, muna kuma roƙon ya tabbata bisa imani. Ya jama'a musulmai, mu ƙara gode wa Allah da ya sake dawowa da mu wannan shekarar. Muna cikin wanda za a fara wannan azumin da mu, muna fata a ƙare da mu. Don kowa ya san muhimmancin azumi, wanda a wannan watan dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama manzo. A wannan watan aka saukar da Alƙur'ani mai girma. A wannan watan Allah yake bayi rahama da gafara da ƴantawa daga wuta. A wannan watan Allah ya saukar da daren da babu kamar sa. Wanda in mutum ya dace ya yi ibada a wannan daren, kamar ya shekara 83 da wata 4 ne yana yi wannan ibadar. Baiwa ce daga Allah.
Mu al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu ƙananan shekaru ne, don ya ce a cikin al'ummansa mafi yawa ba ma wace shekara 60 ko 70. Ya ce ƙalilun man yujawizuhunna, qalilun man yujawizuhunna, yan kaɗan ne masu wuce wannan shekaru. To sai ya zo ya sami Annabi Muhammad, ya ce masa, ya Muhammad, duk mutumin da wannan Ramadan ya zo bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, Allah tsine maka, ce amin ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Lokacin ya shiga masallaci ya taka minbari, matakalar minbari ta farko, ya sake taka ta biyu, ya ce masa, ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk mutumin da ya girma da iyayensa ko ɗaya ko duka biyu, bai musu abin da suka ji daɗi har Allah ya gafarta masa, Allah tsine maka, ce amin ya Muhammad. Ya sake cewa amin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to duk mutumin da aka kira ka aka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu ce sallallahu alaihi wasallam, Allah tsine mana barka, ka ce amin ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya idan sahabbai suka ce masa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun ji kayi abin da baka saba yi ba. Don haka suke tafiya da shi, ba sa ganin sun yi abin da su gane mai su yi, sai su tambaye shi. Sai ga abin da mala'ika Jibril alaihi salam ya zo ga mu, duk mutumin da watan Ramadan ya iso har wata ya wuce bai aikin da Allah zai gafarta mana ba, ya samu rahama ba, to Allah zai bar albarka, Allah ya kiyashe mu. Mutumin da ya girma da iyayensa dukansu biyu ko ɗaya, bai faranta musu rai Allah masa gafara ba, Allah zai mana albarka, ce amin ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutumin da aka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah zai mana albarka. To wayannan kwanaki da suke gaban mu, to muna fata Allah sa ya ba mu lafiya da juriya da imani, za mu yi ayyukan da zai gafarta mana da rahama. Allah ya hore mana abin da za mu kyautuka da sadaka da shi miƙewan dare. Hausa suka ce mutumin da ya raina abin kyauta sai zama marwaci. Mu matsalar mu shi ne aka ce a taimaki addini, sai muna neman gundume mai kuɗi ne ya taimako. Alhali abin da Allah ya hore ma ɗin shi za ka yi, ko da yin ladan da Allah zai bashi. To gaskiya muna farin ciki da jin daɗi larabtar wa'annan manyan baƙi suka halarci buɗe wannan tafsiri namu. Don yi sarki in zai tura wakilin gu ya dubi mutum da ya dace da gun. Ya san cewa ɗan Lawan ɗan Gombe, Dr. Muhammad Sani Malam Jauro, ɗan Izala ne. Kuma ɗan Izala ne. A bisa bayanan da kai za ka gamsu da cewa ɗan Izala za ka yi dubi. To Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana albarka. Kowa ya san matsayin mahaifinsa a garin nan, inda ya ɗaga sunan garin nan kuma ya ƙarfafa ilimi, ya tsaye da ilimi a wannan gari, Allah ji kansa. Sun yi aiki fiye da duk aiki tsammani, sai dai in mutum bai kai shekaruna ba, duk mutum da kai shekaruna ya san waye Malam Jauro. Duk mutum da kai shekaruna ya san waye Malam Jauro. Saboda haka Allah sanya musu. Ga magajin malam, tsohon malamin makaranta, tsohon chairman local government, sakataren kuma Jama'atu Nasril Islam, wanda shi ne ke wakiltanta wannan ƙasa duk inda aka je. Da fatan Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shi ma'aikaci ne wanda ya ritaya amma bai gaji ba, yana buga aiki, sai dai aiki bai samu ba. Wata Allah ya ƙara masa albarka. Manyan attajiranmu suka su wannan guri, suka rufa wannan guri asiri, suka ƙara ɗaukaka wannan guri, Allah ya ƙara masa albarka. Sannan shi malaminmu Dr. Musa Saleh Alburhan, wanda shi ne zama ikiyansa Alburhan, kowa san jaridar mu da muke da ita, wanda su ke aiki a kanta, aka samu suna Alburhan, suna hujjar nan ta musulunci, wanda ke yi aikin musulunci. Allah ya kawo su wannan matsayi.
Kuma ɗan garin ne, kowa sani, sai dai mutum bai san shi ba, ɗan Gombe ne. Ku bincika da kyau. Sannan ga alaramansa wanda ya taɓa zuwa nan kuma Allah ya dawo mana da shi. Muna fata Allah ya ƙara ilimin albarka, ƙara masa gwiwa, ya taimake su, ya musu jagora. Duk wanda suka taimaka a wannan harka nan tafsiri, daga kan ciyaman har duk wani mai aiki, Allah muke kiran sakamako. Kamar da ciyaman ya faɗa ɗazu, suna neman gudunmawa gagaruma saboda matsalar mayi. Kowa sai da matsalar mayi ke yanzu, saboda in babu mayin za a samu matsala wajen tafsirin. Kuma aka samu matsala kuwa, to kuma abin ya ɓaci, Allah ya kiyaye. Saboda haka muna ƙara ƙarfafa kira ga mutanen kirki su ba da gudunmawa don a sami mayin da za a dinga tafiya ga nan ba kamar tsaya ba. Alƙur'ani ya karantawa. Kaga bai kamata ko muna musulmai a zo aikin Allah mu zo mu gaza ba. Allah ya kiyashe mu. Allah ya taimake mu, sa wannan karatu ya ɗore. Kamar yadda shi ɗan Lawan ya yi bayani game da shi malamin tafsiri, ya ce ya san shi tun ba yanzu ba, ina masa ran karatunsa. To haka ake so. Ba ka zo da tafsiri na ka tafi abin kawai ba, a'a, a same ka kuma da ƙasar ko me yake memory, kana sauraron karatun, ma'ana yana shiga jikinka. Amma ka zo tafsiri da kai ka watsa ka tafi gida, kafin gobe jibi in ba ka sake sauraro sai ka ya bace a gurinka. Amma kana sauraro sai ga insha Allah abin ya rida jikinka kuma kana tuna shi. Balle yanzu Allah ya raka mana lokacin da ilimi ke yaɗuwa. Ba wai an fi da ilimi ba ne, a'a, ilimi yanzu an fi yada shi ne da. Saboda hanyar sadarwa, hanyoyi da yawa ake da su na sadarwa. Na sauran karnuka daga wurare daban-daban daban-daban. Wanda kuma shi Malam Musa yana cikin malaman da Allah ya ba su zalaƙa da himma wanda suke zartar da maganganu ba shakka ba kokwanto. Saboda menene? Sun yi nazarin abu, Allah da sun tabbatar da suke faɗa haka yake, ba sa shakka faɗarsa. Ba kamar irin malamin zai faɗa abu gobe ya zo ya sake ba ne. In ya faɗi magana sai ya nazari, sai ya tabbatar da abin ya faɗa inda haka yake a hujja, inda mai kokwanto ya zo sami su buga. Don haka yana karatu babu shakka ba. Muna fata Allah ya taimake mu. Waɗanda mutane, manyan mutane suka zo mana, Allah musu albarka. Ba zan ambaci mutanen da shi malamin ambata wanda suka riga mai dan gaskiya ba, sai dai mu ce Allah ya gafarta musu. Allah ƙarfi bayan su. Kuma ta mu ta zo, Allah sa mu cika mana musulmi masu imani. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai na mai girma Director General na agaji na ƙasa da ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. To kafin ajanda na gaba akwai sanarwa kamar haka. Wannan tafsiri da aka fara gabatarwa, insha Allah za a ke sanya shi a kafafen yada labarai. Akwai Rediyo Amana wanda za a na sa wannan karatu ƙarfe 7 zuwa 8 na safe. Karatun shi a Sheikh Musa Salihu Al-Burhan, wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen jihar Gombe ta ɗauki nauyin sanyawa insha Allahu. Sa'annan akwai karatun ko tafsir na Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Othman, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, wanda shi ma za a na sanya shi Amana Rediyo ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma, wanda Jarman Pantami Alhaji Sa'idu Sulaiman Mai Kusa ya ɗauki nauyin sanyawa. Sai kuma na uku akwai karatu na a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Shi kuma za a ke sanya tafsirinsa a Progress Radio da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na safe a kowane rana, wanda Yariman Kashere Alhaji Habu Ma'azu ya ɗauki nauyin sanyawa. Allah ya saka musu da alkhairi. A sa'an nan wannan karatu daga gobe insha Allah za a fara buɗe karatu ƙarfe 8:45, kuma za a yi matsaya ƙarfe 9:45 insha Allah. Muna fatan Allah ya taimake mu sai gari ya waye ko? To Allah ya kai mu. Za mu gani. To saboda haka ajanda ta gaba kuma ta ƙarshe, a madadin shi Alhaji Baba Ibrahim Hassan Mai Akuya, muna gabatar da godiya ga duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddari ya samu halartar buɗe wannan tafsiri. Allah mai da kowa gida lafiya. Saboda haka za mu kira mai addu'a, shine mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na Gombe ta Kudu, Qadi ko Alqadi Abdulhayyi Sa'idu Imam, shine insha Allah zai rufe wannan karatu sai gobe.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu kamar yadda aka buɗe shi lafiya, Allah ka yi wa malam jagora, Allah ka ɗora shi akan daidai, Allah ka buɗe ƙirjinsa, ka saki harcensa ya gaya mana daidai, Allah ka hana shi ɗora mu akan kuskure, Allah ka tabbatar da shi akan daidai, Allah ka ba mu ikon fahimtan abin da zai karantar da mu daga farkon wannan karatu har ƙarshen sa. Allah ka sanya albarka, Allah ka mana albarka baki ɗaya. Addu'o'i da aka gabatar a wannan zama tun daga farkon zama har zuwa jagoranmu da ya sauka yanzu, National Director, Allah ka amsa mana wannan addu'o'i. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.